Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, amin summa amin. Kafin mu ɗora, muna mai yi muku tallan channel ɗinmu mai suna Real MK Channel, wanda zai kawo muku sababbin littattafai masu nishaɗantarwa da faɗakarwa. A danna wannan channel ta mai suna Real MK subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu kai tsaye. Ƙarfe 12:30 na dare ya shigo gidan. Ko ina shiru sai ƙarar AC. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya buɗe ya shiga a hankali gudun kar wani ya ji motsinsa. Wayoyinsa ya zube kan durowa gefen gado ya shiga toilet. Ruwa ya haɗa mai zafi ya yi wanka tsaf ya fito jikinsa ɗaure da towel mai faɗi da wani ƙarami a hannunsa yana goge jikinsa. Sama-sama saboda raunin da yake ƙirjinsa, don ma ya sha magani gurin ya disashe. Don baya yi mishi ciwon komai a yanzu, sai dai dole ba zai sanya riga mai nauyi ba gudun kar ta sosa masa ciwon. Wasu irin kayan bacci ya sanya a jikinsa irin na maza, blue colour. Rigar mai maɗaurai ce daga gaba sai dogon wando wanda har ƙasa yake, amma bai ɗaure igiyoyinsa ba. Turare ya fesa a jikinsa kana ya haye gadonsa cike da jin bacci. Shi yasa baya buƙatar damu dukkaninsu har baby ɗin sai da safe sa haɗu. Ya san dai duk za su yi mamakin dawowarsa. Har ya kwanta kuma yake ta juyi ya kasa bacci. So yake dai ya ga fuskar Asma'u tare da baby. Sharewa ya yi ya ce sai da safe sa haɗu, amma duk da haka dai ya ji ya kasa. Tashi ya gaba ɗaya ya ce bari dai ya je ya gansu ya dawo ko hankalin shi ya kwanta. Fitilar ɗakin ya kunna, haske ya gauraye ɗakin gaba ɗaya. Can ya hango ta kwance a kan gado ta rungume baby a jikinta suna bacci cikin nutsuwa. Kashe fitilar ya ƙarasa kan gadon, zama ya a hankali ya janye bargon da ta rufe ƙafafunta da shi. Ya fara yi mata tafiyar tsutsa a jikin ƙafarta. Asma'u cikin bacci ta ji sanyi-sanyi na damunta, gashi kamar ana yi mata susa a jikinta. Sosai take jin daɗi don dama da ƙyar bacci ya ɗauke ta saboda ta so Amjad ya kira ta a waya ko ta rage zafi, amma bai kira ta ba har bacci ya ɗauke ta. Gadon ya haye sosai, a hankali ya ɗauke hannunta da ta ɗora a kan bebi. Ya ɗauke bebi ya gyara mata kwanciya can ƙarshen gadon. Kana ya matso kusa da Asma'u da ta buɗe idonta a tsorace jin motsi a kan gadon. Cike da tsoro ta miƙe zaune tana faɗin, "Waye?" Cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Ni ne." Idonta ta buɗe sosai tana kallon inuwar shi, babu shakka shi ne, ashe ya dawo. Take tambayar kanta. Ajiyar zuciya ta sauke, matsowa ya jikinta sosai ya ɗora haɓar shi a kafaɗarta yana sakin wani irin murmushi. Muryarta ba ta fita sosai ta ce, "Yaushe ka dawo?" Shiru ya mata yana kallon ta. Hannunta ya kama ya riƙe cikin nashi ya tsira mata idonsa masu bala'in kashe mata jiki. Ya ce, "Ina alƙawarinmu?" Gabanta ne ya fara jin yadda yake magana a shaƙe. Kauce-kauce take yi, ya juyo da fuskarta suka fuskanci juna. A dashe ya ce, "Ko kin manta? Ga ni na dawo kamar yadda kika ce kin yi alƙawarin. Komai na ce za ki bani." Cike da fargaba ta ce, "Abban bebi, ka yi haƙuri ka samu nutsuwa tukunna, gobe ma yi magana. Ka ga dare ne yanzu, kar mu tashi bebi daga bacci." Idonsa ya lumshe ya ce, "A'a, ni babu ruwana da dare, bebi kuma yanzu zan ɗauke ta daga ɗakin. Kawai ki bani zaɓi." A hankali ta ce, "To, me kake so?" Kafin ta ƙarasa maganar ta ya ce, "Ai kin san abin da nake so, ke nake so." Shiru ta ta sunkuyar da kanta, shi kuma ya je ya ɗauki bebi a hannunsa. Ina kallon shi ya fita daga ɗakin. Zuciyata na ayyana min kawai in tashi in kulle ƙofa don har ga Allah tsoro nake ji. Wata zuciyar ta ce, "A'a, kar ki aikata haka Asma'u. Kin manta abin da Girani ta ce miki?" Shiru dai kawai ina jiran shi ya dawo ya umarce ni da mu tashi mu yi sallah. Sosai na tashi muka je muka yi sallah muka dawo muka yi addu'o'inmu sannan muka kwanta. A wannan dare dai Amjad ya samu abin da yake so. Tashi ya je ya wanka ya shiga, ita ma ya haɗa mata ruwa. Ya dawo yana murmushi sai farin ciki yake yi, ya ƙura Asma'u ido. Yana tuno magana Hausa da suke cewa baƙar mace alkyabban mata. Tabbas ya jinjina wa Asma'u. Tunani yake yi Allah ya taimake shi da bata kubce mishi ba. Da ya yi asara babba.
Zuwa ya raka ni ban ɗakin ya shiga sannan ya fito. Ni ma na yi wanka. Ina fitowa daga ban ɗakin ya taso da sauri ya rungume ni a hankali muka ƙarasa bakin gadon. Zaunar da ni ya kana ya warware tawel ɗin jikina, babu kunya ya fara ƙoƙarin sa min riga. Kallon shi nake yi cikin takaici ina mamakin rashin kunyarsa. Saka rigar ma sai wani yake a hankali kamar baya sawa, wai ni zai mayar shashasha dan ya ga na ƙyale shi. Muryar shi a shaƙe ya ce, "Wa Asma'u, kurma kika zama ne?" Kawai gyaɗa kaina ne mai banza. Limshe idona ne kawai saboda ba ni da abin da zan ce masa. Cikin kyakkyawan lafazi ya ce, "Asma'u." Buɗe idona ne amma ban kalle shi ba. Ya ci gaba da cewa, "Hakika babu abin da zan ce miki sai dai na ce Allah ya miki albarka. Allah ya yi iyayenki albarka da dukkanin wanda suka baki tarbiyya har suka jawo sanadin da na aure kika zo gidana. Na gode, Allah ya shi miki albarka. Ban taɓa samun farin ciki ba tun da uwata ta haife ni, ina fata aurenmu da ke ya yi albarka. Allah ya azurta mu da zuri'a ɗayyiba. Kin zama wani jigo na rayuwata." Ban taɓa tsammanin fitowar wannan maganar daga bakin shi ba, sai na dinga mamaki ashe yana da sauƙin kai da iya mu'amala. Matuƙar ka fahimce shi. Jin addu'ar da yake min ya sa na ji sauƙin zuciyata ta yi sanyi. Kwata-kwata na daina jin haushin abin da ya min. Luf na yi a jikinsa, bacci na fusgata, gefe guda kuma ina ta tunani. Haka har bacci ya ɗauke ni. Amjad kuwa tunani yake yi, ko me za a yi ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba. Ashe haka yarinyar take da baiwa iri-iri bai sani ba. Tabbas ya gode wa Allah da bai sa ya yi mata wani abun ba lokutan baya da ya samu dama a kanta. Idonsa biyu har aka fara kiraye-kirayen sallar asuba, lokacin jikin Asma'u ya ɗime da zafin zazzaɓi. Jikinta sai rawa yake yi tana datse haƙoranta. Gogon naku duk ya burkice, a gurguje ya ɗaura alwala ya nufi masallaci, hannunsa riƙe da carbi. Ana idar da sallah ya shigo gidan, kai tsaye ɗakin Asma'u ya koma. Gadon ya nufa da sauri ya cire bargon da ke jikinta. Tattaro ta ya gaba ɗaya sanya ta a jikinsa, ya ce, "Kin yi sallah ko?" Girgiza kai tai tana cije baki. Ƙoƙarin zame jikina nake yi daga jikinsa ya riƙe ni tam, haɗe da tsira min ido. Duk ya koma wani abun tausayi. Na ce, "Ka bani paracetamol kawai zazzaɓin zai sauka." Jiki na rawa ya cika ni ya miƙe da sauri ya fita. Kallo na bi shi da shi cikin mamakin rawar jikin da yake yi. Yana fita suka ci karo da Granny ta ce, "Kai ƙato, ka dawo ashe." Yana ƙoƙarin karɓar baby da ke kuka ya ce, "I, na dawo, jiya kuna bacci ni ne ma na ajiye miki baby kusa da ke." Granny ta ce, "Haba, ni na yi mamaki, dama ya aka yi baby ta dawo guri na?" Cike da zargi ta ce, "Ina Asma'un take?" Kai tsaye ce, "Tana ciki, ba ta da lafiya." Granny ta fahimci ko meye ganin shi a hargitse yana wani sinne kai. Kai tsaye ta shige ɗakin ba tare da ta ce mishi komai ba. Sumi-sumi ya wuce da baby ɗakinsa domin ɗauko magani. Duk jikinsa ya yi sanyi. Zazzaɓin nan ya yi mugun ba shi haushi. Shi fa ba haka ya so ba. Ya so ya dawo ya rarrashi abarsa su samu su ƙara yin soyayya abinsu. Amma shi ne zazzaɓi zai mishi katsalandan. Granny tsaye hannunta riƙe da jibgegen bargon da na lulluɓa. Sai faɗa take yi kamar ta ari baki. Ta ce, "In ban da rashin imani irin na ƙato, fi sabilillahi sai ya kama ki sai ka ce wata ba budurwa ba kamar bazawara yana abu ɗaya. Dan Allah ji yanda kike, duk ya wahalar da ke." Ya tsinci kaɗan daga cikin surutan da take yi, don haka ko da ya shigo ɓata fuskarsa ya yi don ma kar ta kawo mishi wargi. Ya buɗe firij haɗe da ɗauko gorar ruwa mara sanyi ya nufi gurin Asma'u. Granny ta kalle shi cike da takaici ta ce, "Ka dawo cikin dare kamar wani munafiki, ka haƙe wa yarinyar mutane don rashin imani, ba dole ta yi zazzaɓi ba? Haba, sai ka yi mu'amala da ita a hankali cikin laluma tunda bata saba ba. Ni wallahi irin wannan abin yana bani mamaki. Yo ko mu da muke mutanen da ai ba haka aka yi mana ba." Bai kula ta ba ya ɗago Asma'u da kunya ta kusa kashe ta. Da kunya ta kusa kashe ta a gurin yana ƙoƙarin ba ta magani. Granny ta tankwaɓe hannunsa maganin ya zube a ƙasa. Hararsa ta ce, "Ba za ta sha ɗaci ba da farar safiyar nan, ka gama wajiga ta za ka ɗauko kayan ɗaci ka ba ta, to da sake." Dariya ya ƙunshe ya ce, "Wai ke Granny, me ruwanki ne? Wannan fa sa ido ne. Tsakanin mata da miji ki daina shiga, ki ƙyale mu. Ko ma meye ne ai ke ce kika bani magani ko?"
A hasale ta ce, da na baka maganin ƙarfi sai na ce ka yi wulaƙanci son ranka, to shi kenan tun da ka samu lafiya, ba zan kuma baka ba balle ka cutar musu da yarinya. Dariya ya sa sosai yana mamakin Girani da ƙarfin halinta. Ganin ya maida ita shashasha ya sa ta fita daga ɗakin. Bayan ta tattare zanin gadon tana faman faɗa kamar ta ari baki. Kallon shi na yi a fakaice na ga sai dariya yake yi da annashuwa, ni ya bar ni da wahala da cizon leɓe. A hankali na ce ka je ka hana Girani wannan faɗan da take yi don Allah. Ido ya tsira min haɗe da ɗage kafaɗarsa guda ya ce saboda me? Kau da kaina gefe na ce ba mu kaɗai ba ne a gidan. Na san halin Girani za ta iya zuwa ta gaya musu. Mu da su waye a gidan, ya faɗa yana mai tsira min ido kamar wani tsohon maye. Baƙi muka yi jiya da yamma, inna da yarinyarta. Shiru yana tunanin wace inna take nufi. Ya ce wai inna Suwaiba? Ɗaga mishi kai ne kurin. Shiru na minti 2 yana kallo na ya ce yanzu wane irin yanayi kike ji a jikinki? Zazzaɓi na faɗa ina lumshe idona. Ƙoƙarin shigowa bargon yake yana faɗin bari ki ga abin da zan yi miki yanzu za ki daina jin zazzaɓin. Bargon yake shirin yayewa na bige hannunsa da sauri na ce don Allah ka ƙyale ni kam ka ƙyale ni. Tsaf na fahimci wayansa tunda na ga ya tsira mini ido. Ya ce menene firfita zan miki za ki daina jin zazzaɓin. Ƙara bige hannunsa ya ce ni ba na so. Duk iya ƙoƙarin shi hana shi ne haka ya fita daga cikin ɗakin jiki babu ƙwari. Yana fita ya tadda Girani da Inna Suwaiba a tsaye a falo. Girani hannunta riƙe da zanin gadon tana wasafa Inna Suwaiba abin da ya faru kamar wacce aka yi a gabanta. Take take faɗin ni yarinyar ta burge ni wallahi. Na daɗe ban ga yarinya mai jarumta ba kamar Asma'u. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan yarinya mai cike da kunya wacce ta kawo ‘yancinta cikin gidan mijinta. Faɗar wannan magana da Girani ta sai Inna Suwaiba ta tsargu ta ce insha Allahu za ki ga ni ma abin da ni ma za ki ga na wacce za ki ga tawa ‘yar wacce ta fi Asma'u daraja a gidan nan. Karab a kunnensa sai ya fara mamakin wace mace ce wacce za ta fi Asma'u daraja. Cikin tafiyarsa ya ƙaraso wurin su Inna Suwaiba ɗin. Ya samu waje ya zauna. Inna ce ta ce ka fito yaron kirki. Zama ya cikin kujera yana faɗin i inna yaushe kika zo gidan? Washe baki tai ta ce jiya muka zo da yamma, ai ba ni kaɗai bace tare muke da ƙanwarka Hafsa. Ya ce duk ya mutanen gidan da sauran 'yan uwa? Ta ce kowa lafiya lau kuma suna taya ka murna da farin ciki, Ubangiji Allah ya taya ka riƙo. Ya ce amin inna, na gode ƙwarai. Miƙewa ya zai wuce ta dakatar da shi ta hanyar faɗin. Na ce dama ai mun dawo kusa da kai da zama, duk inda za ka shiga muna ƙugunka, ko da ko gidan gwamnati ne arzikinmu ne. Dariya ta bashi don haka sai da ya dara tukunna sannan ya ce ƙwarai kuwa inna, amma fa ni wannan mulkin ba na son shi, dan dai jama'ar gari sun matsa ne. Ta ce a'a mu kan muna so za mu yi ta taya ka da addu'a. Ya ce na gode inna. Yana ƙoƙarin shiga ɗakinsa ta ce baka tambayi 'yar uwar taka ba. Ajiyar zuciya ya sauke, al'amarin inna ya soma bashi haushi. Ya ce tana ina? Tsaki ta buga ta ce tana cikin ɗaki kwance, jiya daga zuwan mu matarka ta ƙona ta da soyayyen man ƙuli. Juyowa ya cike da mamaki yana kallon innar tasa. Girani ta ce haba Suwaiba, a dinga sara ana duban bakin gatari mana. Ki bar shi ya je ya kwanta ya huta tukunna, ko me sai a yi. Ki duba da kyau ki gani yana tare da gajiya ga bacci, jiya kwana ya bai yi bacci ba. Yaƙe inna ta ce ƙwarai ƙwarai zancen ki haka yake. Ka shiga ka kwanta ka huta. Idan ya so in ka tashi sai mu yi maganar. Dole ka ja matarka kunne. Domin mu ne kai, kai ne mu, ba za ka taɓa canja mu ba. Amjad ya buɗe ɗakinsa ya shiga yana mamakin maganganun Inna Suwaiba. Idan ya fahimci maganarta tana nufin sun dawo gidan shi da zama kuma tana so ta cusa masa ‘yarta. Bayan haka kuma yanda ya fahimta tana so ta tayar masa da hankali a cikin gida. Sai babban abin da ya ɗaga mishi hankali shine wai Asma'u ta ƙona Hafsa da mai. A gaban Girani ta yi maganar ya ga bata Musa ba. Tabbas zancen haka yake, dole ya sanya ido kuma ya tsawatar. Matsayin matar shi daban, matsayin danginsa daban. Amma sam ba zai lamunci zaman Inna Suwaiba cikin gidan shi ba. Ya san halin matar, muguwar 'yar rigima ce.
Wayoyin shi da ke kan durowa ciki ya ɗauki guda ya kunna, tun jiya suke a kashe saboda ya san matuƙar ya bar su a kunne babu shakka jama'a za su dame shi. Shi ya sa ya kashe su. Yana kunna message suka riƙa shigowa, ya aje ta kan gadon. Banɗaki ya shiga ya haɗa ruwa sosai ya wanka, ya fito ɗaure da tawul a ƙugun shi. Ya zauna yana duba saƙonnin mutane, wasu ma sam bai san su ba suna yi masa fatan alkhairi. Saƙo har daga gurin mahaifinsa na Chadi. Ya duba iya waɗanda zai iya dubawa. Ya ajiye wayar ya kwanciyarsa yana tunanin ta ya za a yi ya sallami Inna, domin gaskiyar magana sun takura masa da sa ido. Musamman Granny yanzu da babu kowa cikin gidan, ya san suna tare da matar shi amma falo ɗaya duk abin da zai yi idonsu na kai. Tsaki kawai yake ja. Kira ne ya shigo wayarsa, yana dubawa ya ga lambar Ali. Ali ya wuce komai a gurinsa, ya ɗauki wayar haɗe da sallama. Suka gaisa cikin girmama juna. Ali ya ce, "Yallaɓai, muna neman alfarma a gurinka idan za mu samu." Ya ce, "Ali, faɗi ko meye?" Ali ya ce, "Muna so za mu yi hira da kai a gidan rediyon mu yau misalin ƙarfe 8 na dare." Jim ya yana tunani ya ce, "Babu damuwa, insha Allahu zan amsa gayyatar ku." Ali ya yi mamakin saurin amincewarsa. Murna ya yi sosai ya masa godiya kana suka yi sallama. Ajiye wayar ya gefensa yana lumshe ido, minti 2 tsakanin kira ya ƙara shigowa. Ya buɗe idonsa haɗe da kallon fuskar wayar. Hibba sunan da ya gani yana yawo a kan sikirin ɗin wayar. Tsaki ya ja kawai ya share wayar har ta katse. Wani kiran ya ƙara shigowa, ɗauka ya kara a kunnensa ba tare da ya ce komai ba. Ita kuma jin ya ɗauka ya sa ta maƙe murya tana faɗin, "Zuma na, kaya da ni ko?" Yana sane ya ce, "Wace ce ke?" Hibba takaici ya ishe ta, ta ce, "Ni ce Hibba, mayyarka. Duk wulaƙancin da za ka yi ba zan yi zuciya ba, ina son ka, ina ƙaunar ka." Idonsa ya buɗe sosai ya ce, "Ke ba ki da hankali ko ba ki san abin da ubanki ya yi min ba ne?" Take ta ce, "Na san komai zuma na, kuma mahaifina a halin yanzu yana cikin tsananin tashin hankali da nadama. Shi ne dalilin ma da ya sa na kira ka a waya. Ina mai baka haƙuri ko don darajar son da nake maka, ka yafe masa. Domin yana cikin halin damuwa." Amjad ya ji zuciyarsa na yi masa zafi da maganganun da take yi masa na shirme. Yaushe ina ruwansa da Alhaji Hashim mai citta can gasu gada, kuma Allah ya raka taki gona. Don haka a kaurare ya ce, "Hibba kike ko me? Ki kula ki kama kanki daga yau sai yau. Kar ki ƙara yi min magana makamanciyar wannan. Duk wata hukuba da mahaifinki ya shiga shi ne ya jawo kanshi. Ki ɗauka a rayuwarki kamar baki taɓa sanin Amjad ba a rayuwarki. Kuma ki faɗa wa ubanki cewa ko da wasa kar ya kuskura ya shiga hurumina. Idan bai wasa ba wallahi sai na ɗaure shi." Hibba ta fashe da kuka ta ce, "Ni kake faɗa waɗannan kausasan maganganun naka? Dan ka yi sabon aure kuma za ka zama gwamna shine kake min wulaƙanci? Kar ka manta da cewa kai ne ka fara keta min rigar mutunci na. Wallahi idan baka yi wasa ba sai na tona maka asiri, domin duk abin da ya faru a tsakaninmu da kai ina da hotunansa a wayata." Ya ce, "Hibba, idan baki fasa tona min asiri ba, ba kya ƙaunar Allah da manzansa. Ki je duk inda za ki je ki faɗa cewa ni fasiki ne kuma ni ne na fara sanin ki a mace. Wannan ba damuwa ta ba ce, taki ce. Duk abin da za ki je ki yi, ki je ki yi, kanki za ki ɓata suna a duniya." Yana gama faɗar maganar shi ya kashe wayar, zuciyarsa na yi masa mugun zafi. Haka kurin yana cikin farin ciki da annashuwa. Hibba ta ɓata masa rai da safiyar Allah. Anta Hauwa ce ta yi sallama cikin gidansu. Umma na zaune a rumfa tana lissafin kuɗi. Ta ce, "Ke ce da yamman nan?" Anta Hauwa ta zauna kusa da mahaifiyarta suna gaisawa. Ta ce, "Wallahi daga kasuwa nake, sai da na fara zuwa gida na aje kayan sannan na yo nan." Umma ta ce, "Hakan ya yi kyau." Anta Hauwa ta ce, "Jiya Aminu ya je mun da wata magana wacce ta ɗaga min hankali matuƙa." Umma ta ce, "Mu al'amarin mutane na da ban mamaki wallahi. Mutuwa shekara 15 amma saboda rashin imani da tada zaune tsaye suka ɓullo mana da wannan maganar." Anta Hauwa ta ce, "Ni wallahi abin ya yi mugun ɗaure min kai. A yi abun nan tare da sanin shaidu da sanya hannun kowa amma daga baya a canja magana." Umma ta ce, "Duk ku kwantar da hankalinku, insha Allahu kamar yadda suka buƙata ɗin za mu tashi mu bar musu gidansu, ko haya ne mu kama ai shi kenan ko?" Anta Hauwa ta ce, "Insha Allahu ba za mu yi haya ba Umma, zan je gurin Kawu Yunusa tunda akwai gurare Cikin gidan shi ko ɗaki guda ne ya baki ki zauna a ciki kafin mu san abin yi. Umma ta ce a'a, ni ba zan je gidan Yunusa ba, kun san halinsa. Na yi nesa da shi ma ban tsira ba balle ina kusa da shi. Ai har duka na ma sai ya yi. Aminu ya ce in je gidan shi in zauna ɗakin nan na tsakar gida. Na tsakar gida ni kan bana sha'awar zama da surika. Gara in je in biya kuɗina in samu haya, babu bai yi min wulaƙanci. Umma ta ƙarashe magana tana goge hawaye. Anti ta ji zuciyarta na yi mata zafi sosai ta ce Umma me za a yi da rashi? Talauci bai yi ba a rayuwa amma dole ne in sanar da Asma'u halin da ake ciki a halin yanzu. Ita ce take da dama a hannu kuma mijinta yana da rufin asiri. Ko sa yi wani taimakon. Umma ta ce kul kar ki fara domin yin hakan zai zama kamar roƙo ne. Me Asma'u take da shi da za ta taimaka idan ba so kike ki koya mata roƙo ba? Za mu tashi daga gidan nan ba tare da ta sani ba shikenan daga baya sai ta ji komai. Anty Hauwa ta ce Umma ni fa bana sha'awar ki zauna gidan haya wallahi. Ki bari a yi wa Asma'u magana na san insha Allahu asiri zai rufu. Umma ta fitittike ba ta so. Dole Anty Hauwa ta haƙura amma ji take kamar ta je ta ciyo bashi ta siya wa ummansu gida su huta da ganin wannan baƙin cikin. To ɓangaren ya Aminu ma tun da ya fita da safe fafutukar gurin ganin ya samo wa Umma gurin zama yake yi. Abin ya faskara da ƙyar wani abokinsa ya samo masa gida a Kurna, shi ma ɗaki ɗaya ne, gidan mutum uku ne. Umma ita ce ta huɗu, ta ce ta ji ta gani za ta zauna. Anty Hauwa kamar ta mutu don baƙin ciki. Haka ta tattara yinata yinata ta bar gidan zuciyarta na yi mata suya. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda muka shaida muku tun safe cewa yau za mu yi hira da shahararre kuma sanannen mutumin nan da kuka sani a jihar Kano wato Amjad, wanda kuka fi sani da Young Billionaire. Ga mu tare da shi a yau zai faɗa mana, a yau zai feɗe mana biri har bindinsa. Ɗan jarida ya ƙare maganarsa yana gyara wa Amjad abin magana da ke maƙale a jikin rigar shi. Amjad ya sallama cikin dakakkiyar muryar shi ya gaida jama'ar jihar Kano sosai. Kana ɗan jarida ya ɗora da faɗin yallaɓai, jama'ar Kano suna buƙatar ka zama shugabansu kamar yadda mai girma shugaban ƙasa ya ba su damar zaɓar gwamna saboda abin da ya faru. To za mu so mu ji ta bakinka. Menene ra'ayinka akan hakan? Amjad ya gyaran murya a natse ya ce alhamdulillah, Allah ne abin godiya. Hakika babu abin da zan ce da masoya da jama'ar jihar Kano masu ƙaunata sai godiya. Ba zan taɓa bijirewa buƙatarsu ba, babu shakka na karɓa kuma zan tsaya a kan ra'ayin hakan domin ƙwato wa jihar Kano 'yancinta. Matuƙar na zama shugaba a cikinta duk wani ƙaramin ma'aikaci zai promotion, zan ɗauki sabbin ma'aikata da suka dace masu buƙatar tallafi daga kowane ɓangaren gwamnati. Za mu tallafi al'umma mu ji da su. Cikin nutsuwa ya ƙarashe maganar. Jama'ar jihar Kano suna maƙale da rediyo musamman matasa sai ihu suke yi jin cewar za a yi musu aure. Don har cewa waɗanda ba su da tallafin aure zai yi musu aure. Ya musu lefe kuma a ba su abin yi, babu shakka ba za su taɓa mancewa da wannan mutumin ba. Ma'aikata ko babu wanda ya kai su murna jin abin da Amjad ɗin ya ce. Waɗanda suka ajiye takardunsu tuni suka fara murna za su samu aiki da ba su samu ba. Kai yara da manya dattijai haka aka riƙa murna. Suna masu alfahari. Tambaya iri-iri haka ake yi wa Amjad yana ba da amsa. Tambayar ƙarshe da ta ba kowa mamaki har shi Amjad ɗin, inda ɗan jaridan yake tambayarsa da cewa yallaɓai, mun ji wani labari daga majiya mai tushe shine muke so mu ji daga bakinka. Shin haka ne ko ba haka ba ne ko kuma sharrin magauta ne? Wai da gaske ne matar da kake aure a yanzu cikin gidan haya take aure haka har ta ƙare rayuwarta, sannan a halin da ake ciki yanzu wanda suke hayar a cikin gidan ya ba su notice domin su tashi su bar gidan? Hakika wannan labari da muka samu ya ba mu ɗimbin mamaki ta yadda muka ƙaryata hakan saboda sanin da muka yi maka cewar kai mutum ne mai taimako da tallafawa wanda yake da shi. Hakikanin gaskiya ba za ka bar iyayen matarka cikin gidan haya ba. Yallaɓai, muna so mu ji komai daga bakinka sannan muna neman afuwa a gurinka saboda mun san dole ranka zai ɓaci dalilin wannan tambayar. Amjad ya yi shiru na tsawon mintuna 5 kana ya sauke ajiyar zuciya. Ya ce wannan magana da kai ba gaskiya ba ce. Babu shakka akwai abin da yake faruwa Wanda ni da kai da su da kuma ita matata ba mu sani ba. So na san dai gidan da suke ciki cikin unguwar Giginyu na kamfani ne wanda ya mallaka wa mahaifinta tun yana raye, haɗe da shaidu da sa hannu yau shekara 14 kenan da rasuwarsa. Wannan shi ne abin da na sani, amma dole zan yi bincike kan maganar taka. Ɗan jarida ya ce to babu komai yallaɓai, mun gode matuƙa da samun damar halartar da kai mana. Mune maka fatan alkhairi a rayuwa. Allah ya maka jagora. Amjad ya ce amin summa amin. Ɗan jarida ya yi sallama kana ya rufe kayan aikinsa. Amjad tun a mota zuciyarsa take masa wani irin ciwo, ran shi ya gama ɓaci da abin da Asma'u ta yi masa. Domin shi yana ganin duk laifinta ne har aka zo wannan waje. Tabbas ya daɗe da sanin mecece siyasa a rayuwa, babu sauƙi a al'amarin. Duk inda za ka yi wa mutum ba za ka fita ba, dole sai ya san yadda ya yi ya ɓata maka rai. Yana mamakin gidan haya Asma'u suke zaune amma bai taɓa faɗa masa ba. Dole ya nuna mata ɓacin ransa a kan abun. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Da fatan za a sha ruwa.